Bismillahirrahmanirrahim. Nur Albi. Babi na 31. Gyaɗa kai kawai yayi, hankalinsa na rabuwa biyu, kowanne da damuwa. Laila yake ji, wadda ya tabbatar da hankalinta ya tashi sosai. Ga yanayinta, sam baya son abin da yake ɗaga hankalinta. Ga shi ba waya bare ya kira ta. Wayar A. Abdul ba za ta ji wani daɗin wayar da ita ba. Don haka zai haƙura har ya koma gidan. Ɓangare ɗaya kuma Na'imar ce da matsalolinta. Tashin hankalin kishinta ya yi yawa. Sam ta kasa saduda a kan lamarin, gashi tana neman halaka kanta saboda tunanin banza. Sam ya kasa gane a ce mai cikakken hankali ne zai cinna kansa wuta saboda kishi. To idan ta mutu ai ta yi a banza kenan, tunda wanda take kishin ta bar sa da wadda take kishin ita ma. Don haka gaskiya lamarin nata ya yi muni. Tana warkewa zai maida ta Lagos, idan kuma nan take so Laila na haihuwa za ta koma US, ita ta bar mata nan ɗin. Sai asuba MS Na'ima ta dawo daidai, bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ta. Suna ƙoƙarin baro asibitin Hajiya Zinat ta iso cikin tsananin firgici da tashin hankali. Tana ganin Na'imar ta fara kuka tana riƙe hannunta. Ganin zuwan ta ya sa Turakin samun sauƙin barin Na'imar tare da Siddiƙa. Don haka ya wuce ya bar su a gurinta. Yana tafiya Hajiya Zinat kallo ɗaya kawai ta yi wa Siddiƙa da take firgice har lokacin ta ɗan jinjina mata kai. Siddiƙa dai bata samu damar cewa komai ba saboda hankalinta bai gama dawowa jikinta ba. Saura kaɗan yau ta yi kisan rai take ji. Me ya kai ta wannan aikin rashin imanin akan kwaɗayi? Yanzu da MS Na'ima ta mutu, ko da ba a gane su ba, ta san wallahi shikenan haka cewa za ta yi. Na rai da ta kashe ba zai bar ƙwaƙwalwarta ba. Hawaye ne suka ciko idanuwanta, jikinta na sake ɗaukar rawa. Amma ta hiɗiye su saboda kar Hajiya Zinat ta gani. Ta san zuciyarta ta raunana, ta illata ta gudun kawo mata matsala. Don haka ta hiɗiye su tare da mai da su suka koma, tana ƙoƙarin nutsar da kanta. Washe gari tun da safe Anna da kanta ta shirya gurin tafiyarwa da su Na'ima breakfast, wanda su Halima suka haɗa tun da safiyar don a kai asibitin. Sai da ta duba Laila da ke kwance tana barci ta shafa kanta a hankali, cikin kulawa da ƙauna, saboda ta san Lailan ba ta cikin kwanciyar hankali na wannan abin da ya faru. Kafin ta juya ta fice suka wuce asibitin ita da Halima. Aka bar Ruki saboda Laila. Cikin bacci ta ji ƙamshinsa na shigar mata hanci. Ta ɗan motsa a hankali tare da jan numfashi kaɗan, hancinta ya sake shaƙar numfashin. Ta buɗe idanuwanta a hankali tare da saukewa a kan fuskarsa. Zaunen yake bakin gadon yana kallonta. Cikin natsuwa da tsananin santa da yake bayyana akan fuskarsa da yanayin kallon da yake mata. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tare da lumshe ido ta buɗe ta kalle sa. Hawaye na ciko idanuwanta na kewarsa da ma kewar kwanciyar hankalinsu. Ta buɗe baki muryar tana rawar sanyin kuka ta ce, "Abba." Lumshe fararen nasa idon yayi shi ma, saboda ya yi kewar jin sunan a bakinta. Don haka ya kai hannu a hankali ya kama hannunta ya tayar da ita zaune a jikinsa. Hannuwansa sarƙe da juna. Kallonta ya cikin kulawa da azabtar da zuciyarsa ke yi a kan rashin ganinta da jinta, ya shafa fuskarta tare da taɓa cikinta da ke gabansa. Cikin muryarsa da ta kashe jikinta da sonsa ya ce, "Lafiyanki ƙalau kuwa?" Gyaɗa kai tai tana kwantar da kanta jikinta, ta zura hannuwanta ta rungume sa. Tana rufe ido, "Bebin fa, ba damuwar komai, right?" Sake gyaɗa kai ta yi a hankali kafin buɗe baki cikin sautin kulawa ta ce, "We miss you, Abba." Hannunta ya kai bakinsa ya kissing a hankali kafin ya shafa fuskarta a hankali yana cewa, "I love you." Ajiyar zuciya ta sake a hankali tare da sake lafewa jikinsa. Sun jima a hakan sai da kowannensu ya samu natsuwar zuciya da ta ruhi. Kafin ta ɗago da idonta ta kalle su a natse ta ce, "Yaya jikin Mom? Hope ba ta samu rauni ko matsala ba a ko'ina?" Jinjina mata kai kawai yayi a hankali yana cewa, "Ba matsalar komai ba ne, hayaƙin ne ya so ya yi mata illa amma tana lafiya." Ajiyar zuciya ta sauke tare da tasowa daga jikinsa ta zauna daidai ta sauke kai a hankali. Tare da sake riƙe hannunsa da ke cikin nata, murya a sanyaye ta ce, "Abba, please ka bar ni na je gida. Mom na buƙatar a bata space ta yi digesting wannan abun. Ranta ya ɓaci sosai saboda yadda abin ya zo mata. Na kuma fahimci jin zafinta saboda yadda nake jin zafin kishinka. Na tabbatar da idan ni ce mutuwa zan yi, Abba, idan ka tafi gurin wata."
Don haka Mom na buƙatar a bar ta, a ba ta guri da lokaci ta gama ɗaukar ɗumin abin kafin ta sauko. Don Allah ka bar ni na je gida, ni ma zan fi samun natsuwa kwana 2. Please Abba. Girgiza mata kai ya kai tsaye tare da cewa, ba za ki ko ina ba, kina hankalina zai rabu biyu. Ki jira idan kin haihu za ki je gidan kafin ki koma US. Riƙe hannunsa ta yi, hawaye na ɓallewa daga idanuwanta, tana ƙoƙarin tausar zuciyarta. Amma ta kasa, sai kawai kuka mai ƙaramin sauti ya ɓalle mata. Abba ba zai gane halin da zuciyarta take ciki ba. Tana tsananin son sa, amma take nisanta kanta da shi saboda tashin hankalin da ake ciki. Idan tana gidan ba za su taɓa samun damar magance komai ba har a zauna lafiya. Gashi sai dai ta ji ƙamshinsa kawai idan ya shigo gurin Anne. Zuciyarta na galabaituwa da hakan, wanda shi ma ta san yana damuwa da hakan. Shi ya sa ba ma zai iya tsayawa a yi gyaran ba. Ita kanta kullum da kwanan tunanin yana tare da Mom Na'ima take. Shaiɗan ya hana zuciyarta sakat, don haka take son tafiya gidan. Kukanta ya sa shi zuba mata ido yana kallon ta cikin ƙunci da damuwar ganinta a halin ya janyo ta jikinsa. A hankali ya rungume saboda bai san me zai faɗa mata ba. Hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba idan ba ta kusa da shi, ko don saboda irin wannan fitintunin na Na'ima. A hankali ya ɗago ta daga jikinsa tare da kai bakinsa ya kissing idonta da ke tsiyayar hawaye. Ya kalle ta ya buɗe baki cikin taushin murya ya ce, "Ya isa hawayen. Za ki je gida, amma Na'ima na jin sauƙi aka dawo da ita gida za ki dawo, kin yarda?" Gyaɗa kai tai tana tsayar da hawayenta cikin sanyin jikin kewarsa da za ta yi. Kallon kyakkyawar fuskarsa ta yi tana jin ɗumin hannunsa da ya sauka cikin rigarta ya ɗora a kan cikinta. Limshe ido ta yi a hankali tare da kai hannuwanta biyu ta kamo fuskarsa. Ta kai bakinta kan nasa ta ɗora tare da kama lips ɗinta. Ta tsotsa kafin ta zura harshenta cikin bakin. Ta kamo harshensa shi ma ta fara tsotsa. Limshe ido ya yi tare da matso da ita jikinsa sosai ya karɓe kissing ɗin yana yi. Sosai suka yi kissing juna kafin ya sake ta suka miƙe tsaye tare da ɗaukar ta ya kai ta toilet. Da kansa ya taya ta brush ta yi ta gama ta yi wanka ya taya ta shiryawa cikin doguwar riga purple mai haske. Suka fito shirye tsaf suka nufa dining. Suna zama Anna na dawowa, don haka kusan a tare suka yi breakfast ɗin. Tana bin su da kallon ikon Allah, saboda gabaki ɗaya yau kam sun manta da jin nauyinta saboda kewar junan da za su yi. Duk ta bi ta yi wani sukuku, komai ba ta jin daɗinsa. Ji take yi tamkar za ta rabu da ɓarin jikinta. Ga fargabar abin da za ta tadda a can. Ga fargabar yadda za ta haɗa ido da mahaifinta da ƙaton ciki a gabanta. Don haka duk ta bi ta yi sanyi. Bai so tafiyar tata ba, amma damuwarta akan son tafiyar ya sa ya bar ta ta je ɗin. Sai dai ya san kwana 3 za ta yi zai zo da kansa ya taho da ita. Ya kuma sanar da Mahmud ba maganar saki har abada a tarihinsa da matarsa Zainab Laila. Anne da ta ji maganar tafiyar ba ta hana ta ba. Saboda Lailan dama tana buƙatar matsawa daga wannan fitintunin kafin a samu a sauko da Na'imar. Saboda wannan damuwar da tashe-tashen hankulan zai iya kawo musu damuwa a kan cikin Laila. Ba sa fata, ba sa buri, Allah dai ya saukar musu da ita lafiya. Don haka ita ce da kanta ta ƙarasa haɗa kayan Lailan saboda tuni A. Abdul ya siya musu tiket ita da Ruki. Don haka ƙarfe 2 da mintuna aka kai su airport suka wuce kafin Turakin ya samu komawa asibiti. Yamma sosai jirgin su ya sauka suka fito, Ruki na janye da akwatinta. Ita handbag ce kawai rataye a hannunta ƙarama. Anti Sa'ada ce ta zo ɗaukar su airport ɗin da lafiyayyar motar abbansu E-class da Turakin ya siya masa. Takowa suke a hankali zuwa gurin motar, bayan Anti Sa'ada ɗin ta tarbo su ta zuba wa Laila ido. Cikin tsananin farin ciki da murnar ganinta da lafiyayyen cikinta da ke bayyanar da ta yi gaba yanzu sai dai a bi ta da kallon burgewa. Fatarta da yanayin rayuwarta sun sauya ga baki ɗaya ta ko'ina. Komai nata mai tsari da kuɗi ne na masu da akwai. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san matar babban mutum mai abin duniya ce. Saboda komai nata ya nuna, don haka sai murmushi Anti Sa'ada ke yi tana cewa, "Laila, zamtowa uwa shine babban abin farin cikin da nake taya ki murna a kansa yanzu." Ɗan ɗago kai ta yi ta kalli Anti Sa'ada ɗin da ke tuƙi tana maganar. Sai ta ji nauyin maganar ta kama ta, ta saki murmushin yaƙe ba tare da ta ce komai ba. Fira suke sama-sama har suka kama hanyar gidan ƙatoton gidan Turaki da ke garin. Ta waiwayo ta kalli Sa'ada a natse ta ce, "Anti Sa'ada, gidan zan zauna gurinku."
Dariya Anty Sa'ada ta yi tana karya kwanar titin da za su shiga da motar ta ce, "Tun dawowarmu muna sabon gidan Abba Turakin, saboda wancan namu an rushe ana sabon gini." Shiru ta yi daidai lokacin da suka iso bakin tanƙamemen gate ɗin gidan. Sa'ada ta yi hon, mai gadi ya wangale musu gate ɗin suka shige. Gabanta ne ya fara faɗuwa tana shiga wani yanayi na fargaba. Duk da ta saba da komai na dangin Momi, amma wannan karon ji take fargabar ta yi mata yawa. Saboda bata san yaya za su karɓi lamarinta ba da cikin da ke jikinta. Ita da aka je da ita da sunan riƙo, ga ta ta dawo da cikin mai gida a jikinta. Babban sashen su suka nufa kai tsaye, Lailan na tafiya jiki mace. Zuciyarta bugawa kawai take yi, amma a natse take kamar koyaushe. Babban falon suka fara shiga da sallama, wanda shine falon farko kafin ka shiga ƙofar da za ta kai ka falon Abbansu, da bedroom ɗinsa da toilet ɗinsa a ciki. Gefe ɗaya kuma hanya ce da za ta kai ka wani falon da ɗakunan Momi da na Sa'ada suke ciki. Kowa da toilet ɗinsa, sai wani ƙaramin ɗakin kusa da lafiyayyen kicin ɗinsu na gidan masu abin duniya, wanda yake na mai aikin su ce Hadiza. Suna shigowa babban falon da Abban da ke zaune suka fara cin karo. Yana karatu a jarida, idonsa sanye da farin medical glass. Ya ɗago cikin tsananin farin cikin zuwan Lailansa, ya kalle su yana sakarwa Laila murmushi. Fararen haƙoransa a bayyane, don bai lura da cikin ba farko. Saboda idonsa a kan fuskarta ya sauka yana cewa, "Barka da zuwa Lailan." Cikin da ke gabanta ya sanya shi ƙarasa kalmar a rarrabe yana kallon cikin da kyau. Tabbatar da ciki ne a jikinta ya sanya shi kallon Sa'ada da ke ta washe bakinta. Cikin farin cikin murnar zuwan 'yar uwarta, ta ga yadda Abban ke raba ido jikinsa na neman yin sanyi ta yi saurin cewa, "Abba, wancan takardar daman na Laila ne, sa'an sun sani su ma tun lokacin." A karo na farko da Abban ya ji kunyar 'yarsa Laila, don shi kunya ma abin ya zo masa da shi. Saboda ya gama sakawa ransa raba auren saboda zaunawa ya yi tunanin Turakin ba zai taɓa karɓar Laila a matsayin mata ba. Duba da shaƙuwarsa da Zainab uwarta da kuma duba da shi ne ya biya sadakin aurensu. Don haka ta kowane ɓangare Laila dai ba za ta taɓa wuce wani matsayin ba bayan na 'yar cikinsa da zai riƙa kallonta. Yanzu kuma ga wannan al'amari ya ɓullo. Kenan ko da ya yi masa maganar rabuwar shi ne ya sa bai masa amsa ba? Kuma tun lokacin yake ignoring calls ɗinsa ko ma ya ɗauka baya bari su yi doguwar magana? Saboda kar ya koma kawo masa zancen rabuwar kenan? Wani murmushin farin ciki ne ya saukar masa, Allah sarki Turaki nawa. Ashe 'yar Zainab ce za ta zama uwar 'ya'yansa, shi yasa Allah ya ƙaddaro musu duk wannan ƙaddarar. Saboda wannan rabon na haihuwa tsakanin Turakin da Laila. Kallon Laila ya yi da duk ta gama muzanta, jikinta ya yi sanyi, cikin farin ciki ya ce, "Ƙaraso gurin abban ki mana Laila." Allah sarki Lailan Abba, Allah na gode maka daga inganta min rayuwarsa kafin na bar duniya na gani. Jiki mace har idon tana cikowa da hawayen kunya ta ƙaraso gurin Abban ta zauna. Ya riƙo hannunta yana kallon ta ya fara jero mata addu'a tare da sannu da hanya. Cikin jin nauyi take amsawa tare da gaida sa. Shigowar Abdullahi ne cikin farin cikin zuwan Lailan ya ƙaraso yana mata sannu da zuwa. Yana kallon ta cike da kulawa da ƙauna. Duk yadda take jin nauyin sai da suka matsa suka rage mata jin nauyin. Ta fara sakewa kafin suka tashi suka yi ciki. Momi na zaune a falo kan lafiyayyar sofa tana waya da tsadaddiyar wayar ta. Saboda yanzu kam duniya ta fara zauna musu tunda Turaki ya sake musu abin duniya suna jin daɗin su. Shi yasa yanzu gidan koyaushe 'yan uwanta suna hanyar zuwa. Bata san da zuwan Lailan ba saboda Sa'ada bata sanar mata ba tunda ita ma yau ɗin ta samu labarin zuwan na Lailan. Bayan ma sun isa airport kafin su baro Abdul ya sanar mata. Ido ta zuba wa Lailan a karo na farko ta yi wa cikinta kallon mintuna kafin ta ɗauke kanta daga kansu. Tana ƙoƙarin ci gaba da amsa wayar, sai dai sam ta ji ta kasa wayar. Ta kashe wayar tare da ijiye wayar gefe tana sauke numfashi. "Momi, ina wuni?" Muryar Laila da ta ƙaraso gabanta ta faɗa cikin sanyin murya. Shiru ta fara yi kafin ta ɗaga kai a hankali ba tare da ta jiyo ta kalli Lailan ba. Sanin babu abin da za ta ƙara amsawa ko da ta kuma wata gaisuwar ya sa Sa'ada janta suka nufi ɗakinta da ke tsare da komai na jin daɗi da kwanciyar hankali. Zaunawa ta yi bakin gado tana sauke numfashi saboda kwanciyar hankalin da ta gudo nan don ta samu ba ta jin za ta samu ɗin. Saboda kewansa da tunaninsa ba za su bari ba. Wanka ta yi tare da alwala ta fito ɗaure da towel mai girma kanta sanye da hula.
Ta ƙaraso kujerar ɗakin ta zauna tare da ɗaukar wayarta da ke hasken shigowar kira. Kuma video call ne, don haka ta waiwaya ta kalli ƙofar da Anty Sa'ada ta fice kafin ta ɗauki kiran. Kallonta yake inda koyaushe fatarta take fresh. Ya maida idanuwansa a hankali ya kalli wuyanta da ya ga kamar ya yi tsayi. Ya ɗan ɗauke idonsa a kai a natse ya ce, "Har yanzu kina jin damuwa ne? Yaya gidan? Za ki iya zama ba matsalar komai?" Ajiyar zuciya ta sauke tare da kallonsa tana ƙoƙarin sake fuska, saboda ta san tambayarsa ta yanayin rayuwarta da su Momi yake magana a kai. Saboda duk da bata taɓa sanar da shi irin rayuwar da ta taso a ciki ba, saboda koma yaya ne bata buƙatar kowa ya sani. Idan har ba Momin ce ta nuna irin zaman da suke ba, saboda har abada ita ba za ta daina ɗaukar Momin matsayin uwa ba. Sai da ta nuna masa babu komai hankalinta ya fara kwanciya tukunna suka gama wayar. Ta samu ta shirya cikin doguwar riga da hula mara nauyi, sai ƙamshin turarenta da ya gama cika ɗakin, har yana isa falo da sanyin ƙamshinsa mai natsuwa. Sallah tai tana idarwa Ruki da aka sauke ɗakin Hadiza mai aikinsa ta shigo ɗakin ɗauke da fruit da aka shirya wa Lailan masu sanyi da tsafta, ta ijiye mata tare da kallonta cikin girmamawa ta ce, "Me za a dafa, madaran ne? Na ga ba su da shi a firij na duba." "No, ki bar shi, fruit ɗin ma sun isa insha Allah." "Ok ma." Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin daidai Anty Sa'ada ta shigo mata da abinci lafiyayye da ta dafo mata da kanta tana cewa, "Ko a aje miki a dining abincin?" Murmushi ta sake tana cewa, "Anty Sa'ada, abincin ma fa ba sai kin ɗauko da kanki ba, Ruki za ta ɗauko. Don Allah ki daina aikin, ga ta nan za ki rinƙa saka ta za ta yi komai." Abincin ta fara ɗaukar spoon ta saka cikin plate ɗin fried rice da aka saka wa hanta da ƙananan naman kaza sosai, ta ɗiba kaɗan tana kaiwa bakinta. Ta fara ci a hankali saboda ba wani sosai take son naman kaza ba tunda ta samu cikin, amma saboda ƙoƙarin Anty Sa'ada ta ci sosai ba laifi. Tana gamawa suka fito, a rakuɓe ta wuce falon abbanta saboda ganin Momi da ke zaune falon tana amsa waya. Saboda 'yan uwanta yanzu kowa yana yi da ita tunda sun yi arziki. A falon abbanta ta yi dare suna magana tsakaninta da abbanta. Ya tambaye ta yanayin zamanta da MS Na'ima yanzu da ta san komai. Sanar da shi komai ta yi, sai dai bata sanar masa yadda MS Na'ima ta gansu da abban ba. Sosai abban ya yi mata nasiha yana sake tunatar da ita muhimmancin haƙuri da tawakkali akan komai. Tun da gashi nan haƙuri da barwa Allah komai ya kawo haske da sauyi mai girma a rayuwarta. Ko da ta dawo ciki kowa ya shige, don haka kai tsaye ɗakin Anty Sa'ada ta isa ta tuɓe ta yi shirin barci. Ta isa bakin gadon ta kwanta gefe ɗaya tana ɗan dafa cikinta da ke motsi. Washegari tun da safe kamar yadda ta saba tana budurwa. Bayan sallar asuba ta fito ta nufi ɗakin Momi ta yi knocking a hankali tare da murɗe ƙofar ta shiga. Ta ganta zaune kan darduma sallah, ta ƙarasa har gefenta ta ɗan yi ƙasa da kai kaɗan, saboda ba za ta iya durƙusawa ba. Cikin ladabi da girmamawa ta ce, "Barka da asuba Momi. An tashi lafiya?" Ba tare da ta waiwayo ta kalle ta ba ta gyaɗa kai a hankali alamar amsawa tana ci gaba da jan carbin hannunta. Juyowa ta yi ta fito saboda ta san iyakanta kenan. Ɗaki ta koma ta zauna bakin gado tana kunna wayarta da Abba ya koya mata kashewa. Duk za ta kwanta daga bayan nan saboda kar a rinƙa damunta a lokacin da take bacci ga yanayinta kuma. Tana kunna kiran Anne ya fara shigowa, ta gyara zama suna wayar har da tambayar jikin Mom Na'ima ta yi, Anne ta ce ta ji sauƙi sosai ba laifi. Suna gamawa Abba na kira, ta kalli wayar zuciyarta na samun natsuwar ganin kiransa. Ta ɗaga wayar tare da komawa ta kwanta jikin gadon tana amsa sunanta na asali da ya kira ta da shi. Bacci ta koma bayan gama wayarta da Abban, bata farka ba sai guraren 11. Lokacin Ruki ta gama mata komai na abubuwan da ta san tana breakfast da su. Anty Sa'ada kuwa sai kulawa take yi da komai da ta shafi Lailan saboda har cikin ranta jin so da ƙaunar cikin take. Ita ma, har ma take jin ina ma Allah zai nuna mata ranar da za ta raini nata cikin har ma ta haifa idan tana da rabo. Momi kuwa da wuri ta shirya ta fice daga gidan saboda ganin kamar 'yarta ta koma ita ce mai yi wa Lailar yanzu tunda suna zaune gidan mijinta. Hakan ke son saka ɗaci cikin ranta, don haka ta shirya ta fita, bata dawo gidan ba sai magariba. Saboda ƙarin ba ta ƙaunar 'yan uwanta ko ɗaya ya zo gidan a yanzu.
Duk suka zo suka ga Laila da ciki za su tada hayaniya da rigima ne kawai, shi yasa duk ƙarin fitarta saboda idan ba ta nan kar su zo. Washe gari ba haka ta wuni gurin harkokinta a cikin gari sai dare ta dawo. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.